Yana buƙata ko ya tatsa ya sha, kuma har ya yi guziri da shi. Shi Umar yana ga kai ya buɗe wannan ƙofar ne wani ya dinga kafa hujja da shi cewa ai Umar ma ya ci abin sadaka, ya ci abin kayan gwamnati, sai a buɗe ƙofa mutane su tafa caka. Shi yasa Umar ya ga duk da wancan mutumin shi wanda ya je tatso nonon ai ba ya tatso dan Sayyidina Umar ba ne, ya tatso dan kansa ne, shi kuma ya cancanta ya sha, shi yasa shi bai aman ba, shi ya cancanta ya sha. To amma Sayyidina Umar ya ga akwai shubha, kuma innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, a matsayinsa na shugaba da albashinsa da kuɗinsa da komai, bai kamata kuma ya zo ya bage da cin kayan da yake na talakawa ba. Shi yasa Sayyidina Umar ya nuna tsantseni, wannan shi ake kira wara'u. Wara'u da zuhudu. Zuhudu tarku ma la yanfa'u fil akhirati wa tarku ma yadurru fid dunya. Abinda zai cutar da kai a duniya ka bar shi zuhudi ne, abin da zai cutar da kai a lahira ka bar shi zuhudi ne, abin da zai cutar da kai duniya da lahira ka bar shi zuhudi ne. Sannan ka karanta bukatunka, kada ka faɗaɗa su su zo su yawa, domin bukatu suka yawa shi da yake kawo zari, yake kawo handuma, yake kawo babake, yake kawo wura. To sai kuma wara'u, tsantseni, sai kuma tarku shubahat, abin da hankalinka bai kwanta ba ka kai. Albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka fi sadrika. Abinda ke maka kaikayi a zuciya, wa karita an yatsali alaihi nas wa in abtaka nas wa abtauka. Komai fatawar da aka baka, istafti qalbaka, istafsi nafsaka, ka ji zuciyarka bata kwanta da abin ba, hankalinka bai nutsu ba, da ama ya ribuka ila ma la ya ribuka, abin da kake kokwanto bai kwanta maka arai baka bashi. To irin wannan wara'in na tsantseni, sai na Abubakar ma taɓa yin irin wannan. Shi kuma wani mutum ne sun saba suna hulɗa da sayyidina Abubakar, sai ran nan suka haɗu a kasuwa, sai ba sai na Abubakar wata gurasa mai daɗi an sa mata mai. Sai Abubakar ya gutsira ya gutsira, ce kai ina ka samu wannan? Ya ce wato ai abin da ya faru, akwai a zamanin jahiliya wani mutum na ce masa na iya bokanci, ya bani na masa duba, na masa duba aka dace, abin ya dace da abin da yake so. Ka san duban da yake duk bugun iska ne, sai ya dace da buƙatar mutumin ta biya. To tun nan ba mu sake haɗuwa da shi ba, muna haɗuwa da shi, ah, tsohon bokana ne wannan ai, sai ya kawo kyauta ya bani. To shine na siyo wannan gurasar da ka ji ta da daɗi. Sai da Abubakar ya sa hannunsa a baki ya amai. Kaga na farko wannan gurasa ba fa akan bokancin aka ba, an riga an yi bokancin ya wuce, sabo ne ya sa tun da ta hanyar bokanci suka haɗu. Yanzu ba bokancin ya yi masa ba, shi ya bashi ne saboda ya ji daɗin wancan abin da aka yi a zamanin jahiliya, an tuba. Amma shi har yanzu yana jin ya taimake shi a zamanin jahiliyan da suka haɗu a musulunci, sai tuno ya masa kyauta. To kyautar ce shi wancan fa shi ne mai kyautar, ba sai yana baka akwa kyautar ba. Amma saboda tsantsenin sahabbai da gudun haramun, shin ya ci wannan gurasar ya ci halal, domin shi ba shi ne ya bokancin ba, kuma shi ma ɗin ba akan bokancin aka bashi ba, sabo da aka yi da shi ne a zamanin jahiliya aka yi abin. Amma sai na Abubakar saboda tsantseni ya ga cewa kai wannan gurasa ta fito waje. An ce malaman dafa mutum yana noma yana da gona, idan ya zo irin tsakanin gona da gona ɗin nan, to ya kuwa ce, sai yarinyarsa ta yanko ta tsakiyar gona, wanda za ta iya zama waccan tasa ce, za ta iya zama ta makocinsa ce, irin kunyan nan da take raba gona da gona, to a nan yakuwa ta fito. Ita kuma yarinyar da ta tashi za ta yanko yakuwar da za a yi miya, sai ta haɗo da ta wannan tsakiyar. To shi da ta zo an yi miya a gidan, sai take gawa irin malaman da ne, ba irin na yanzu ba ne, wannan komai komai ce muke sai da Allah mana gafara. Sau da haka sai tattage ba shi labari, ka ga fa a tsakanin gona da gonan makocinka fa na ga wata yakuwa ta fito a kan gona, ban san ko taka ce ko ba taka ba, akwai shakka a kai, to na yanko ta da ita aka haɗa aka yi. Sai ce a dakatar da shan miya ranar, ce a kifar da miyar, saboda wannan abin da ya shiga ciki ba a da tabbas nasa ne ko ba nasa ba ne, kada iyalansa su ci wannan Su ci haramun. Ku duba yadda ake gudun haramun da. Amma yanzu yaki haram yaki halal. Ita kanta haram ɗin ma gudu take ana binta. Gudun duniya yanzu gudun duniya ce take gudun mu ma. Ina haram ɗin ma? Haram ɗin ma fa sun ce shi ya ce shi ina bai gama haramun ɗin. Ina haramun ɗin ma shi neman ta yake ruwa jallo, ita kanta haramun ɗin an yi taron gayya an toshe ta. Cin haramun ɗin ma sai kana da ƙarfin da aka iya cin haramun ɗin ma. Ka ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam alkiyama ta kusa tashi. La yadri insanu ma za ya akul amin halalin an haram. Za a wayi gari kawai ci muke yi, halal ka ci, haram ka ci, duk baka damu ba. Komai aka ba mutum karɓa ake. In ka shiga yadda kaga muke harkar gwamnati da harkar kasuwanci da harkar wai abin akwaca mala ta yawa. Mutum ya yanke yadi, in mutum aikin bakanike yake, tsofaffin su za a wanke a mayar, in tela ake a yanki yadi, in gyara ake a cire maka sabo a sa ma tsoho. Yadda datan nan sai an gutsire ma, gidan mai a tauye litar, shinkafa a dafa buhun. Haka fa ake, da haka ake tara kuɗin biya. Ha'inci, zalunci, kuɗin ruwa, riba, algus, damfara, cuta, rashawa. Kai, Allah ka yafe mana. La akwai abubuwa fa. Kaga da yake sahabbai su suna zamani mai tsarki, kuma suna kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ji wa'azi sosai ya ratsa su. Shi da sun ga abin da hankalinsu bai kwanta ba sai su fitar da shi daga cikinsu. Kada mutum ya kwana cikinsa da kayan wani a ciki. Wa kullu jasadin nabata min as-suhuti fannar aulabi. Duk jikin da aka gina shi da haramun to wuta ce ta fi cancanta da shi.